Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Safiya, kashi na 33. Fiya, kina ina ne? Mustapha ne. Jikin Daddy ya tashi, mun tafi da shi asibiti, dan Allah ki sauri. Na miƙe da sauri, ga baki ɗaya jikina yana ɗaukan karkarwa. Hello, yayi Mustapha. Mustapha. Amma wata ƙara kawai nake ji daga ɗaya ɓangaren. Ban kuma jin magana ba. Na katse kiran na ƙara kira. Again dai aka ɗauka, amma still ba na ji. Mustapha, kun shigo gari ne? Kuna ina? Still wannan ƙaran nake ji. Sai kuma na ƙara jin muryarsa ya ce, "Ki yi sauri." Na saka hannu na ɗauki handbag ɗina cikin sauri na waje. Ina magana da kaina, a hankali nake magana da kaina cikin tashin hankali. Daddy, wayyo Daddy na, wayyo Allah na. Ni waje a rikice, hawaye na fita a fuskata. Ina fita na ci gaba da ƙoƙarin trying ɗin lambar da aka kira ni da ita, amma kiran baya tafiya. Zuwa lokacin sam na manta ma da cewa tare muke da Gidado, ballantana in neme shi. Gabaki ɗaya hankali na yayi kan mahaifina, da yake fama da rashin lafiyar da already likitoci sun fara lissafa masa lokacin da ya rage masa. Da sauri na doshi motata, babu kowa a gurin motar, sai securities da suke daga can bakin gate. Na san asibitin da Daddy yake ganin likita in yana gari. Sai da na je gaban motar na fara ƙoƙarin buɗe ta. Sannan na lura da cokali mai yatsun da nake cin abinci da shi a hannuna. Ban san ma na fito da shi a hannuna ba. Ina zaro key ɗin motar na ji sauka hannu a fuskata, an toshe hancina da bakina a lokaci ɗaya. Nan da ya fara zuwa kaina shine kidnappers ne. Wani matsanancin tsoro ya shige ni. Zuciyata ta buga da ƙarfi, wanda hakan ya sa jikina gaba ɗaya ya mutu. Duk da haka sai da na yi ƙoƙarin ƙwata kaina, amma sai aka haɗa da jikin mota aka matse, sannan aka ƙara matse min hanci da baki, aka hana ni numfashi. Hakan gaba ɗaya sai ya kashe min jiki, na fara tafiya suma. Can kuma sai na fara jin tsinin allura yana huda fata da tsokar kafaɗata. Daga nan kuma na fita daga hayyacina. Tsananin azabar zafi ne ya farkar da ni, zafin daga ƙasa na yake farawa, sannan ya vibrating zuwa dukkan gaban jikina. Yana ruguza Safiyan da na kasance a wannan lokacin, yana kuma sace dukkan mabarkan da na kasance ina da su. Ba iya budurci na ya tafi da shi ba a lokacin, rayuwata gaba ɗaya ya tafi da shi. An ɗaure min idanuwa na tamau, babu abin da nake gani sai duhu. Da fara da da duhun ba su bani na gane abin da yake faruwa ba. Sai daga baya na fahimci abin da yake faruwa. Na shiga tashin hankali, na fara ƙoƙarin faɗa da wanda yake kaina da ɗan ƙarfin da ya rage a jikina. Lokaci ɗaya kuma ina ƙoƙarin buɗe idona. Amma allurar da aka yi min har lokacin bata bar jikina ba. Kuma ƙarfi na dama ba ɗaya yake da ƙarfin namijin da yake tare da ni ba. A cikin kokowar da nake yi ne hannuna ya sauka akan wani abu kamar ƙarfe a gefe na. Ina ɗauka ta yanayinsa na fahimci kamar cokali mai yatsu ne. Cokali mai yatsun da yake hannuna lokacin da na fito daga restaurant ɗin. Cikin 'yan sakanni na ɗauka, sannan da dukan ƙarfina na soka wanda yake tare da ni. Ban yi zaton zai huda jikinsa ba, amma ya huda. Ya sauri ya matsa daga jikina. Na kuma ji danshin jininsa a hannuna. Ne sauri na fara ƙoƙarin kwance ɗaurin da aka yi wa idona, duk da zafin da nake ci gaba da ji a ƙasa na. Amma an saka ƙarfi sosai gurin yin ɗaurin, kuma hannuna da jikina gaba ɗaya karkarwa yake. Amma kuma a lokacin babu abin da nake son gani sai fuskar wannan azzalumin, fuskar wanda ya ɗauki rayuwata. Amma kafin samu damar kunce ko da ɗauri ɗaya ne, na ji ya dawo, ya riƙe dukan hannayena. Sai kuma na ji shiga wata allura a fatar damtsen hannuna. "Sai na kashe ka, sai na kashe ka," na dinga faɗa ina maimaitawa. Daga nan sai na fita daga hayyacina. Sannan na sake farkawa ni kaɗai ce ina kwance a backseat ɗin motata, cikin kayana tsaf da jakata. Da wayata da mahaifina duk suna tare da ni akan seat a kusa da ni. Mota a kunne da AC ma a kunne. Ne ƙoƙarin miƙewa zaune, amma ga baki ɗaya jikina ciwo yake yi. Kafafuwa na har karkarwa suke yi, har lokacin ina jin alama allura a jikina. Dishi dishi nake gani, hatta kunnuwa na ji nake kamar ruwa ya shiga ciki ya toshe su. Sannan ga bakin cikin da ya toshe makogaro na ya hana ni numfashi. Na kama kujerar gaba na riƙe dan kan faɗi, sannan na miƙe zaune da kyar, jikina ga baki ɗaya na karkarwa. Ƙoƙari kawai nake yi in samu in leƙa waje ko zan gan shi, ko zan ga wanda ya ɗauki rayuwata. Duhu na gani a wajen, na kalli agogon cikin motar na ga 12:30 na dare. Wajen yayi duhu sosai, in banda street light. Da street light ɗin kuma na gane inda nake. Layin gidanmu ne, in gidaje kaɗan ne tsakanin inda nake da gidanmu. Na ɗauki wayata na duba, na ga tarin miss call daga Muhammad da Daddy da kuma Mustapha. Mustapha, ina da tabbacin kaso 70 cewa Mustapha ne, saboda abin da ya faru tsakanina ni da shi kafin wannan, da kuma sunansa da muryarsa da aka yi amfani da ita. Da kuma yanayin da suka nuna shi da mahaifiyarsa ranar da Daddy ya faɗa adadin dukiyata. Baya ga haka, da irin yadda suke mu'amalanta ta kafin a faɗi irin kuɗin da nake da shi da kuma yadda suke yi bayan sun sani. Na buɗe ƙofar motar na fito, zuciyata tana tafasa. Duk da ban ga fuskarsa ba, amma ina da tabbacin Mustapha ne. Babu abin da nake so a wannan lokacin irin nemi makami mafi kusan illata ɗan iska. Sai dai ina fitowa daga cikin motar na yanke jiki na faɗa a gurin. Na sake miƙewa ne taku uku zuwa hanyar gidanmu. Na sake faɗuwa ina jin kaina yana juyawa. Ganina yana gushewa. Sai da na huta sannan na kuma miƙewa.
Still ban saddakar ba. A haka na ja ƙafa ta har ƙofar gidanmu, sannan na sake faɗuwa a gurin. Ina jin kaina kamar zai tsage. Na ga an haske ni da fitila, na saka hannuna na kare, na ji muryar mai gadin gidanmu. "Safiya!" Sai ya koma da sauri, ina jin sa yana cewa, "Yallaɓai, ga Safiyan da ji ana nema." Sai kuma ga sun dawo tare da Mustapha. Mustapha ya fara ƙoƙarin ɗaga ni. "Fiya, are you okay? Lafiya ki kuwa?" Na fara ture shi, "Kar ka taɓa ni, ɗan iska. Allah ya isa da." Sai a lokacin na fahimci irin maganar 'yan shaye-shaye nake yi. Sai na ga ya sake ni ya tsaya yana ƙare min kallo. Sai kuma ya ce, "Wani abu kika sha?" A lokacin Daddy ya fito da sauri kamar zai faɗi. "Safiya, daga ina kike haka?" Ni ƙoƙarin tafiya gurinsa cikin tangaɗi. "Daddy." Sai kuma na ƙara faɗuwa a kusa da ƙafafuwansa. "A bige take," Mustapha ya faɗa. A gigice Daddy ya fara ƙoƙarin ɗaga ni. Na kama shi na miƙe, amma saboda ba shi da ƙarfi shi ma sai muka tafi kamar za mu faɗi. Mustapha ya taho da niyyar taimaka mana, sai na tura shi baya da hannuna. "Kar ka taɓa ni na gaya maka." Na faɗa cikin murya irin ta 'yan maye. Daddy ya ture shi, shi ma ya ce, "Kar ka taɓa ta tunda ba ta so." Mustapha ya matsa gefe yana kallon mu. Sai na zagaye hannayena a wuyan Daddy, na cusa fuskata a wuyansa na fara kuka. Ina jin na tsira a ƙarshe. A haka ya tafi da ni ciki, muna ta tangaɗi tare kamar za mu faɗi, amma ya hana Mustapha kama ni saboda na ce ba na so. Har muka shiga ciki sannan ya kwantar da ni akan kujera yana kallo na, fuskarsa cike da tashin hankali. Ya juya gurin Mustapha ya ce, "Kirawo likita, kirawo likita da sauri." Sannan ya juyo gurina, "Safiya," ya ce yana kallon cikin idona, "me ya same ki?" Kafin yi magana Mustapha da yake tsaye a gefe ce, "Wallahi Daddy, wannan yarinya a bige take. Kalli idon ta ka gani." Daddy ya miƙe a fusace. "Za ka je kai abin da na aike ka ko za ka ci gaba da tsayawa a kaina kana gaya min maganar banza?" Mustapha ya juya da sauri ya fita. Daddy ya sake juyawa inda nake, ya tsaya yana kallo na. A hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Na ɗaga kaina ni ma ina kallon sa, sai na ga kamar jujjuyawa yake, ba tsaye yake a guri guda ba. Hatta bangon falon da kujerun gani nake yi suna motsawa kamar waɗanda suke yawo a cikin sama. Mustapha ya sake dawowa ya ajiye kayana na cikin mota a gabana. "Daddy, na ga motar ta a waje ƙofa a buɗe. Ga jakarta da wayarta nan da ta bari a cikin mota. Na shigo da motar ciki." Daddy ya sake rufe shi da faɗa. "Ban damu da motar ta ba, ka kira daktan ko baka kira shi ba? Sannan ka kira 'yan sanda su ma." Mustapha ya ce, "Police kuma, Daddy?" Daddy ya ce, "Yes, police." Na mai da idona na rufe, a take bacci ya sake ɗauka ta. Cikin baccin na ji Daddy yana magana da ƙarfi. "Ina buƙatar gwajin lab yanzu yanzun nan." Na buɗe idona kaɗan, na gan shi a tsaye tare da dakta ɗin da yake duba mu a Abuja. Dakta ɗin ya ce, "Ka yi haƙuri Alhaji, ka zauna. Haka ba lafiya ce da kai ba. Na ɗauki jinin ta ai, gobe da safe duk zan yi test ɗin da suka dace a kai." Daddy ya girgiza kai. "Ba gobe da safe ba. Yanzu nake so ka yi running analysis ɗin. In ba za ka yi ba in kira wani ya yi." Ya ce, "Za a yi, Alhaji. Zan je in buɗe lab ɗin yanzu in yi. In zargin mu na cewa a buge take gaskiya ne, za mu gani a jininta. Sannan sai mu san matakin da za mu ɗauka." Bayan ya fita Daddy ya lura da cewa na farka, sai ya sake dawowa inda nake. "Safiya, kin tashi? Tashi ki gaya min abin da ya faru da ke. Daga ina kike? Me ya same ki? Tashi ki gaya min." Ni ƙoƙarin tashi amma na ji na kasa. Ko ina na jikina ciwo yake yi min, amma kuma ciwon da yake cikin zuciyata ya fi na jikina damuna. Maimakon in yi magana sai na kama kuka. Da na sani na gaya wa Daddy dukkan abin da ya faru da ni a lokacin. Amma me? Sai na ji magana ta yi min nauyi da yawa in yi da mahaifina. Na ji kewan mahaifiyata a ranar fiye da kowace rana. Akwai maganganu da yawa da ‘ya mace ba za ta iya yi da babanta ba, sai dai mahaifiyarta. Ni kuma bani da mahaifiyar. Matar da ya kamata a ce ta kasance a matsayin uwa a rayuwata. Ɗanta nake zargi da laifin rusa rayuwata. Dole na kashe wayata saboda kiran da Muhammad yake yi min. Ga tausayinsa da nake ji, dan na san yana can cikin damuwa akan tafiya da ne na bar shi. Ina kuma tunanin cewa ta tabbata yaudararsa ne. Kuma ƙarya nake yi masa da nace zan kawo shi gurin babana. A falon muka kwana daga ni har Daddy, amma shi ban yi zaton cewa yayi bacci ba tsawon wannan daren. Sanda na tashi da asuba na ji allurar ya ɗan sake ni, dan ina gani sosai, sai dai ciwon da kaina yake yi sosai. Sannan kuma jikina gabaki ɗaya yayi tsami. Na tashi da kyar na shiga ɗakina, na haɗa ruwa na yi wanka. Na yi kuka kamar idanuwana za su fita a lokacin da nake yin wanka. Na ji ni tamkar yadaddan tsumman da ba shi da amfani. Na ji labaran fyaɗe, na karanta wasu labaran kuma a online, amma ban taɓa tunanin cewa haka yanayin yake ba. Baƙin cikin ba abu ne da za a iya kwatanta shi ba in ba wanda ya shiga cikin matsalar ba, wanda ba na yi wa kowa fatan ya shiga ɗin. Babu wanda zai fahimci abin da yake cikin zuciyata, har lokacin kaina a tushe ki. Don haka ban samu na yi zurfin tunani akan komai ba, ballantana in yanke wani hukunci mai ma'ana. Ina fitowa na saka riga a jikina kenan, aka yi knocking ƙofar ɗakina. Sannan na ji muryar Mustapha, "Ki zo in ji Daddy." Na ji wani ɓacin rai ya tokare min ƙirjina. Tsanarsa tana ƙara ninkuwa a cikin zuciyata. Ina saukowa na ga Daddy a zaune.
Na ci gaba da tafiya a hankali ina dafa bango da kujera, don har lokacin kafafuwa na karkarwa suke yi. Daddy ya bi ni da kallo. Shi a tunaninsa har lokacin cikin maye nake, shi ya saka nake irin wannan tafiya. Na zauna a ƙasa ina kallon sa, amma na kasa cewa komai. Ya sake tambaya ta. Daga ina kike jiya da daddare? Me ya saka muka yi ta kiran wayarki ba kya ɗauka? Na sunkuyar da kaina, hawaye suna sake ci gaba da bin fuskata. Na buɗe bakina wajen su uku, amma kalmomin sun kasa fitowa. Shin cewa zan yi Daddy fyaɗe aka yi min jiya ko kuma me zan ce? Na san dole zan faɗi abin da ya faru ko don a bi min haƙƙina, amma ba zan iya gaya wa Daddy ba. Muna haka doctor ɗin jiya ya shigo tare da Mustapha. Ya zo ya gaishe da Daddy yana kallo na, sannan ya miƙa wa Daddy wata farar takarda. Daddy bai karɓa ba ya ce, "Gaya min. Gaya min kawai." Likitan ya ɗan gyaran murya ya ce, "Akwai kaso mai yawa na miyagun ƙwayoyi a cikin jininta." Daddy ya dafe fuskarsa da hannayensa biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ɗago kai na kalle shi. Na jima ban ga tashin hankali a fuskar Daddy irin wannan ba. "Shaye-shaye ke yi, Safiya?" Ya tambaye ni muryarsa cike da takaici. Na ƙara ƙarfin kuka na. "Daddy, wallahi ban sha komai ba. Ka bari zan yi maka bayani." Ya miƙe tsaye yiwo kaina. "Yi min bayanin mana to in ji. Idan baki sha komai ba, menene ya kawo miyagun ƙwayoyi a cikin jininki?" Na shiru tare da rufe idona, magana tana yin ƙuna a cikin zuciyata, amma bakina ya kasa furta ta. A lokacin ne na ji abin da ban taɓa ji ba a rayuwata, sauka kyakkyawan mari akan kuncina. Na buɗe ido na tsorace ina kallon Daddy. Kafin an kara wani marin ya kuma sauka wanda ya fi wancan ƙarfi a ɗaya kuncin. Ƙarfin marin ya saka mayafin kaina ya kunce, sai ya kama gashi na da hannunsa ya binciko ni na faɗa a tsakiyar falon. "Ba za ki gaya min gaskiya ba?" Duk ɗin da Mustapha suka taso da sauri suka riƙe shi. Shi ma kansa neman faɗuwa yake yi. Na kwanta inda ya jefar da ni ina kuka matsananci. Daddy bai taɓa duka na ba tun da aka haife ni, duk da tarin laifuffuka na. Amma yau gashi ya dake ni akan laifin da ban aikata ba. A lokacin da ji sallama wasu sun shigo gurin, na ci gaba da kukan ban tashi ba, har suka zauna suna gaishe da Daddy. Amma bai amsa ba, don kawai magana ta ɗauke a bakinsa. A lokacin na fahimci police ne, don na tuna sanda Daddy yake magana jiya cikin dare. Sai da Daddy ya gama mayar da numfashinsa sannan ya ce musu, "Ina son ku bincika min inda yarinyar nan ta je jiya da daddare. Ta dawo min gida a bige, kuma wani abu yana gaya min cewa akwai wanda shine makasudin hakan. Da akwai kuma abin da ya faru wanda take faɗa min." Sai ya ɗauko hoto na samfarin passport a cikin aljihunsa ya miƙa musu. "A MD University take zaune a hostel. Ku fara binciken ku da can. Ku gani ko za ku samu wani abu a CCTV. Ku ga sanda ta makaranta kuma tare da wa." Ni ƙoƙarin miƙewa zaune ina jin wani sabon tsoro yana kama ni. Muhammad da ya je makaranta ya ajiye motarsa a can, sannan muka fita tare a tawa. Kamar Daddy ya ji abin da nake tunani, sai ya ce da Mustapha, "Ka nuna musu motar ta, su ɗauki hotonta da bayananta." Sai da suka fita sannan ya dawo guri na ya ce min, "In na tara kina ɓoye min wani abu ko Safiya, sai na ɓaɓɓalla ki." Police ɗin ba su jima ba suka dawo, suka faɗi sakamakon binciken su ga Daddy. Sun je MD ɗin sun yi magana da security, kuma sun ba su damar duba CCTV camera ɗinsu. Sannan kuma sun ga fitata daga makarantar. Ba ita kaɗai ta fita ba, tare da wani suka fita a motarta. Amma ba mu samu damar ganin fuskarsa a kyamara ba. Amma za mu ci gaba da bincike, duk abin da muka samu za mu gaya maka. Daddy hankalinsa ya ƙara tashi jin wannan bayanin. "Ku ƙara koma makarantar, ku matsa security ɗin su ba ku bayani. Su gaya muku waye yake zuwa makaranta yana fitan min da yarinyar da na ba su amana." Sai kuma ya juyo kaina, "Waye shi? Waye a cikin motar ki jiya? Shi ya baki ƙwaya kika sha ko? Ina kuka je? Menene haɗin ki da shi?" A wannan lokacin na san gaskiya ta ba za ta taɓa yin wani amfani a gurin Daddy ba. Duk da inda na zaga na zagayo, Muhammad ne a ciki. Ci gaban labari. Muryar Momi ce ta katse min tunanina. "Safiya, me yake yake kaɗai a zaune a cikin duhu?" Na juya na kalli side ɗin da maganar take fitowa. Side ɗin ƙofar shigowa ɗaki na. Sai a lokacin na lura da duhun da ɗaki na yi. Gano kuma a zaune a bakin gado. Ta lalabi switch ta kunna fitila, ɗakin ya cika da haske. Na daga kai ina kallanta. Tun tsawon rayuwata na santa, ta kasance madadin uwa a gare ni a cikin rayuwata. Idan na ce tana sona kamar yadda take son ‘ya'yanta, tabbas na yi ƙarya. Ita ma kuma in ta faɗi haka ta yi ƙarya. Saboda soyayyar uwa ga ‘ya'yanta daban take. Sai dai a duk tsawon shekarun nan, ni ba zan ce ga lokacin da ta cutar da ni bayyananniyar cutarwa ba. Ban ƙi ba ko lokacin da ta ɓoye kowa har da ni magana ciki na. Duk da ta ce ta yi ne domin ta kare ni daga kaina. Ban wani ji ina son ta ba sanda muke tasowa, saboda tana da faɗa, ni kuma ina da rashin jin magana. Ko da yaushe ni ‘yar gatan babana ce. A kaina Daddy bai yarda da kowa ba har da ita. Wannan ya kawo mana saɓani a tsakaninsu sosai. In dai za ta taɓa ni sai Daddy ya yi magana, ba ita ba kowaye. Ita kuma komai ƙanƙanta abu idan na yi to bakinta ba zai yi shiru ba, ta dinga yi min faɗa kenan. Kuma hakan take yi ga kowa, kawai dai dan ni na fi sauran fitina ne shi ya saka nawa faɗan ya fi na sauran yawa. A fahimta ta, wannan saɓanin da suke yawan samu a kaina shine silar rashin jituwar mu ni da Mustapha.
In dai har za mu keɓe daga ni sai shi, to sai ya ci zalina, ya ce min munafuka. Amma in a gaban mutane ne, musamman a gaban Daddy, to zai ta lallaɓa ni ne kamar wani babban wana. Amma da sun juya bayansa zai dungure min kai ko ya min wata mugunta. Wasu lokutan gaban Safina, sai dai ko na kai ƙara, in aka kira Safina shaida, sai ta goyi bayansa ta ki faɗar gaskiya. Ni kuma Momi ta min faɗa. Saboda irin haka sai da Daddy ya canja min makaranta lokacin da muna primary school. Ya ware min makaranta ta daban, direba na daban. Ai kuwa kan hakan ma sai da suka yi rigima da Momi. Ta ce zai raba kanmu saboda ina gaya masa ƙarya. Bayan mun girma sai Mustapha ya canja salo. Ta ɓangaren Momi kuma alaƙar mu ta samu babbar baraka ne lokacin da Daddy ya ambata cewa ni ce nake da mallakin kusan dukkan abin da take tunanin ya mallaka. A lokacin ta canja min kwata-kwata daga ita har ƴaƴanta, suka daina min magana, suka daina shiga harkata. In banda twins da suke zagayewa ba tare da ta sani ba su yi min magana. Su ma in ta gansa sai ransu ya ɓaci. Babu inda bata je ba akan aiwa Daddy magana ya rushe waccan maganar. Tana ganin an yi mata ita da yaran ta rashin adalci. Duk wanda ta san Daddy yana jin maganarsa sai da ta je ta kai ƙara gurinsa. Sai da ta tabbatar magana dai haka take babu canjawa. Sannan kuma ta haƙura. Ina ga daga nan ne suka koma plan B. Wanda a cikinsa ne ta jawo ni jikinta take nuna min soyayya da kulawa fiye da kowa a duniya. Wataƙila a tunaninta hakan zai sa raba kuɗin da su, ko kuma in Daddy ya mutu in ci gaba da kula da su. Sai kuma ga Mustapha ya zagayo zai ce min yana so na ya aure ni. Ku ji wannan ƙarfin hali dan Allah. Na nuna ba na son sa kai tsaye, sai kuma bayan wasu 'yan watanni aka min fyaɗe tare da kalamin sharin shaye-shaye. Abu na farko da Momi ta fara yi sanda maganar ta je kunnen ta shine ta ba da shawarar cewa a yi min aure. A aura min Mustapha. Amma wannan wata magana ce da za mu yi ta a gaba. Shin ta yaya ba zan ƙi ta ba? Ta yaya kuma ba zan zargi Mustapha akan abin da aka yi min ba? Amma kuma yanzu idan zargi na akan Muktar ya tabbata, hakan na nufin cewa ba su da wani laifi kenan? Hakan na nufin maganar Daddy gaskiya ce da ya ce Momi ba muguwa ba ce? Ta ƙaraso ta zauna a kusa da ni tare da riƙe hannuna a cikin nata. Ta ce, "Dole wannan rayuwar ta canja, Safiya. Ko so yake ki samu taɓin hankali ne? Ta yaya zaki mayar da zama cikin duhu tare da dogon tunani ɗabi'arki?" Na juya fuska ta gefe tare da ƙoƙarin goge hawayen da yake jikinta don kar ta gani. Sai ta ce, "Kin daɗe kina kuka ko? Kukan nan ba zai ƙare ba ne wai?" Na goge hawayen tare da gyara muryata, sannan na ce, "Ni ma na ɗauka na gama kukan, ashe da saura. Rayuwa ci gaba take da jefo min abubuwa tun kafin in zo duniya ma. Da zata na kai ƙarshe, da zata babu abin da zai sake bani mamaki. Ashe akwai saura na, Momi. Ban kuma san me rayuwa ta ajiye min a nan gaba ba." Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ni ma haka ba zan iya ce miki menene zaki fuskanta a nan gaba ba. Amma kuma zan iya ce miki, ke jaruma ce jajirtacciyar da zaki iya fuskanta koma menene. Amma zan iya ce miki ke jaruma ce jajirtacciya da za ta iya fuskantar koma menene. Saboda ke ɗin 'yar mahaifiyarki ce. Kina da ƙarfi kamar dutse." Sai ni murmushi, ni miƙe na je na tsaya a gaban hoton mu ni da Ami da yake ɗakin. A Oasis ne, ta jefa ni sama ta miƙa hannu za ta jefe ni. Gabaki ɗayan mu muna dariya. Na tsaya a gaban hoton sannan na ce, "No Momi, dutse ana iya fasa sa koda da guduma ne kawai. Na fi dutse kwari amma ba zan ce na kai ƙarfe ba. Dan shi ma abubuwa kamar iska da ruwa suna iya lalata shi." Na juyo ina kallon ta na ce, "No Momi, ina da daraja ne kamar diamond. Ina nufin babu abin da zai iya fasa diamond. Ko da wuta, sai dai wani diamond ɗin kamar sa." Ta yi shiru tana kallo na bata ce komai ba. Sai na tambaye ta, "Saura kwana nawa biki na?" Ta yi mamakin tambayar, amma sai ta amsa, "Kwana 10." Na ce, "Good, very good." Amma a raina na ga kwana 10 kamar sun yi min yawa. Na yi jiran wata 9, amma yanzu zuciyata na ji ba za ta iya jiran kwana 10 nan ba kafin kama wanda ya min wannan babban zaluncin. Shaida kamar ni ba za su taimake ni a kotu ko a gurin iyayen mu cewa Muktar ne ya min wannan zaluncin ba. Ina buƙatar DNA test. Sannan na san haka kurum Muktar ba zai je ba da sample ɗinsa don a yi gwaji ba. Idan kuma na ɗauki sample ɗin ba tare da saninsa ba, zai iya musantawa ya ce ba daga gare sa ba ne ba. Don haka ina buƙatar shaidar da zan tunkari iyayenmu ko hukuma da ita, wadda za ta saka su matsa masa ya ba da sample ɗin a bayyane a je a yi test ɗin. Kuma domin in samu wannan dole sai na tare a gidansa. Bayan na gama shirin kwanciya na kwanta, duk da na san ba lallai in samu bacci mai kyau a wannan daren ba. Sai ga kiran Muktar ya shigo wayata, kamar yadda ya saba yi a yanzu kusan duk dare. Ganin sunansa kawai da ni, sai na ji wata irin tsanarsa tana cika dukkanin ilahirin jikina. Wani irin ɓacin rai da na dinga dannewa tsawon shekaru yana cika zuciyata. Gani nake babu abin da zai bani gamsuwa idan da a ce kisa ba haramun ba ne ba, irin in samu wuƙa mai kaifi in soka a maƙogwaransa, sannan in jawo ta ƙasa har cikin mararsa. Sai dai kuma wannan tunanin sai ya saka na fara tunanin anya tarewa ta a gidansa shine mafita? Kafin zo in aikata abin da zai rusa dukkanin ƙoƙarin da nake yi don ganin na gyara rayuwata. Kiran ya katse, wani ya sake shigowa, sai na ɗauka. Ina iya bakin ƙoƙari na in ci gaba da tafiya a haka, har sanda zan samu abin da nake nema.
Ina ɗauka ya ce, "Maman boy, kowa kin yi bacci ne?" Sai na ƙara fahimta wani abu da ban fahimta ba da. Yana yawan tambayar Junior tunda na saka ƙafata a ƙasar nan. Yana fakewa da soyayyar da yake min ne ya saka yake son abin da na haifa ba ta hanyar aure ba. Na ce, "Me kace?" Ya sauri ya ce, "Cewa ne amaryata." Na ce, "Ba haka ka ce ba, ka faɗa abin da ka fara faɗa daga farko." Ya ce, "Na fasa faɗa wancan ɗin ai. Dan yanzu kin zama hukuma sai lallashi. Lallaɓawa nake har Allah ya dube ni ya cika min zuciyarki da soyayya ta." Ne ƙoƙarin bashi amsa ma ko da bakan magana ce. Amma na ji zuciyata ta toshe maƙogwaro na, magana ta ki fitowa. Ya ci gaba. Amma gaskiya akwai buƙatar ki kira ki ji halin da yake ciki ko? Bai kamata a ce kawai kin basa a NICU ba. Na san zuwa yanzu ya warware, ya kamata ma a ce sun sallame sa. Ina za su kai shi kenan? Ne gyaran murya na ce, "To kai tukun ina ruwanka? Idan ni ban damu da shi ba, kai menene naka?" Ya ce, "Allah baki haƙuri. Na san za a yi haka dama, kwantar da hankalinki, na daina maganarsa. So ya yau din?" Na katse kiran tare da ajiye wayar. Me yasa kawai tun farko ban fahimci inda mutumin nan ya dosa ba? Amma ta ya zai min haka? Me yasa? Me ne masa? Kawai sai na rungume fulo na fara rusa kuka. Ina jin ciwon abin yana dawo min sabo a zuciyata. Washe gari na tashi da kumburarriyar fuska da yanayi na ufula. Kowa a gidan sai da ya samu kasansa na bacin raina. Mustapha ya tambaye ni me yake damuna. Na ce masa yi ta kansa, yayi abin da yake gabansa ko in buɗe shafinsa shi ma yanzu. Bai ƙara ce min komai ba. Hatta Daddy sai da ya tambaye ni abin da yake damuna. Sai na ce masa bana jin daɗi ne kawai. Sai kuma ni nemi a ɗaga dukkan wasu harkokin business da suke buƙatar attention ɗina har sai baba ta gani. Na ga Daddy ya damu da hakan, amma zuciyata sai na ce zai fahimta ne nan gaba. Sai na juya ga Mummy na gaya mata ta cire daga dukkan wani sabgar biki da ta shirya. Su yi kayan su, amma ni ba zan je ba. Saboda yanayi na babu daɗi a lokacin. Na san in je zan iya zagin MC ɗin ana tsakiyar biki. Daddy ya kira ni har ɗakin sai ya tambaye ni menene yake damuna. Na ce masa babu komai. Ya damu sosai, ya kamar na koma yadda nake a watannin baya. Amma na tabbatar masa da babu komai, kawai ina buƙatar lokaci ne ni kaɗai. Domin in shirya wa yadda zan tunkara auren da yake doso ni. Sai na kamar ya ɗan gamsu da hakan. Har na tashi zan tafi sai ya kira sunana. Na juyo ina kallon sa sai ya ce, "Kuna waya da Hajjo?" Na girgiza masa kai. Ya ce, "Muna waya da Sufyan, ina jin halin da yaron can yake ciki. Ya gaya min an sallame shi daga asibiti. Wannan weekend ɗin ma za su tafi Najeriya gaba ɗaya. Kin san za a yi auren Abdul." Na ci gaba da shiru ban ce komai ba, sai ya sake cewa, "Kina son ki ga hotonsa?" Ni sauri na girgiza kai sannan na fita. A ɓangaren Muktar ya yi ta nema na a waya baya samu, sai kawai ya ɗauko mota ya taho Kano. Ina ɗaki ina kan sallaya, ina gaya wa Ubangiji matsaloli na kamar kullum. Sai gashi ya buɗe ƙofa ya shigo kansa tsaye. Na ɗaga kai na kalle shi. Nan take zuciyata ta fara ayyana min shi ya aikata min abin da aka yi min. Na rufe ido na kawai sai ga hawaye yana bin fuskata. Ya ƙaraso da sauri ya tsugunna a gabana. Inna lillahi. Safiya, kuka fa kike yi? Me ya faru? Na yi ta kiran ki bana samun ki. Me yake damun ki? Na shiga damuwa sosai kuma zuciyata ta karye. Ta ya mutum zai ba saje yana son kai na kulawa da kai a lokaci ɗaya kuma ya cutar da kai irin haka? Wani irin mutum ne zai yi haka? Na goge hawaye na, na gaya masa abin da dama na tsara zan gaya masa, don kawai in ga yadda zai yi. Kuma dan ya rabu da ni ya daina damuna tun kafin in yi masa illa. Sun kira ni daga asibiti sun ce yaron ya mutu. Ai sai yanayin sa ya nuna yadda nake tsammani. Sauran kaɗan ya faɗi daga tsugunnan da yi. Fuskarsa kuma ta nuna dukkan yanayin da ya share min dukkan sauran wasu wasina. "What?" Ya ce cikin ɗaga murya. "Me kika ce?" Ban maimaita ba, na ci gaba da kallonsa. "Yaushe suka gaya miki hakan? Ta yaya za su faɗa miki? Sun tabbatar ya mutu? Ta yaya ya mutu?" Da ci gaba da yin shiru ina kallonsa, ya miƙe tsaye. "Dole mu je can, mu je mu tabbatar. Mu kai shi wani asibitin su ƙara dubawa. Ta yaya zai mutu yanzu?" Na gyara zamana ina kallon fuskar munafiki azzalimi da ya min babban zalunci. Already har na fara tsara hanyoyin da zan rama. Da hanyoyin da nake planning ɗin kuma babu mai kyau a cikinsu. A hankali na kira sunansa. Muktar. Ya kalle ni bai amsa ba, amma sai na ce ya mutu. Ba kuma a ƙasar nan ba ne ba, ballantana mu ɗauki mota mu tafi. Ya mutu, magana ta wuce. Sai ya zauna akan kujera kamar wanda aka hankaɗa, sannan ya saka hannu biyu ya dafe kansa. Na fahimci ya mugun ɗora ransa akan yaron da ko ganinsa bai taɓa yi ba. Sanda ya ɗago kai ya kalli ni, idansa ya kaɗa ya yi ja, ya ce, "Ta ya za ki bar hakan ta faru? Tun farko me yasa za ki bari shi kaɗai a wata ƙasar, ke ki tafi wata ƙasar? Na tabbata sakacinki ne ya kashe shi." A natsa na sake masa magana. "Me yasa ba zan tafi nan in bar shi a can ba? Kar ka manta fa ɗan shege ne, ba shi da uba. Fyaɗe fa aka yi min, a sanadiyar haka na samu cikinsa. Me bi ka manta ne?"
Me bi ya kamata fa in tuna maka cewa shi ɗan fa ba ɗanka ba ne, ko naka ne? Ya shiru yana kallo na, sai kuma ya ɗan ƙiƙifta idanunsa ya dawo da fuskar munafuncinsa. Haka ne. Ki haƙuri Safiya, bai kamata a ce in ɗaga miki murya haka ba. Ki haƙuri. Me zan yi to don in taimaka? Ya faɗa yana saukowa daga kan kujerar yana ƙoƙarin ya rungume ni. Na ɗaga masa hannu tare da ɓata rai. A'a, dan Allah. Za ka iya taimako na ta hanyar tashi ka fita daga ɗakin nan. Ka bani ne kuka rashin ɗana, dan Allah. Kuma ina so duk wata hidima da ka shirya ta bikin nan, ka cire ni a ciki dan Allah. Buƙatar dama shine in aure ka, kuma an riga an yi. So kawai abin da nake jira shine a kai ni gidanka. Ya ajiye zuciya tare da zama a kusa da ni. Na fahimta. Ki haƙuri Safiya, ki haƙuri, kin ji? Shekara mai zuwa insha Allah da ɗan mu a hannunmu. Sannan ina ganin ma wannan abin da ya faru kamar shine ma yafi kamata da yaran. Allah ya sa mai ceton iyayensa ne. Na ce Allah ya sa mai ceto na ne dai. Ai ni kaɗai ce iyayensa. Ya ce haka ne, haka ne, amin ya rabbi. Amma still zan so a ce kin bani na zauna tare da ki. Ba na son in tafi in baki ke kaɗai a wannan yanayin. Na girgiza kaina. Ina buƙata a bani ni kaɗai. Ya miƙe, okay, shikenan, zan tafi. Amma sai gobe zan koma Abuja. Ban ce masa komai ba, sai ya juya. Har ya kai bakin ƙofa na kira sunansa, ya juyo, na ce, zan matuƙa jin daɗi idan har maganar mutuwar yaron nan za ta tsaya a tsakaninmu. Ba na son mutane su yi taimun maganar. Ya gyaɗa kai cikin fahimta, na fahimta. Na gode kuma ni da kika sanar da ni. Yana fita na goge hawaye na sannan na ce, baƙin munafiki. Da sanda zaka girbi abin da ka shuka. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 34. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like da kuma a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.